Sai sa ma Nasiruddin Albani, Allah ya ji kansa. Dan zo muku da audio ɗin ku ci abin da ya faru. Kun san da ya yabi Sheikh Rabi ko? To lokacin kuma ya zo ya soke shi kan cewa yana da shidda a usulubin da yake tafiya, shi bai tare da shi. Sai wani ɗalibi ya zo yake ce ma, ya takura Sheikh Nasiruddin, da ku ji kasa suka dinga ja in ja, yace sai ka gaya ai ka yabe shi, da kai yabe shi ma kace mutane biyu ne suke raddi ma Sheikh Rabi, kace ko jahili ko kuma mai son zuciya. To yanzu kuma ka zo ka warware kanka, ka ce yana da tsanani, to sai ka gaya mana inda yake da tsananin. Sheikh Albani Nasiruddin mai ce a tsananin sa ai ma'rufun, in dai kana karanta littafansa ba sai na gaya maka, ce ni sai ka gaya mu. Sai ce dukkan littafansa ma akwai tsanani, in dai shi ya rubuta, in dai Sheikh Rabi duk akwai tsanani, za ku ji da muryansa, in dai duk littafansa in dai ka karanta duk akwai tsanani. Mutumin ɗalibi sai ce a ni ka gaya mun ɗaya kawai ka gama ka kuma bani misali. Sai ce masa ka karanta Manhajul Anbiya fi Da'awa, ɗaya da cikin littafansa, ya ce ya karanta daga farko har ƙarshe. Ce eh. Kaga tsanani ko ba gani? Wace shi bai gani ba. Yace yanzu sai Albani ya ce masa amma yanzu na fahimci kai ma dan ƙungiyar Madakhila ne, kai ma kana tare da Sheikh Rabi. Yace to ni dai yanzu abin da nake so kawai malam ka bani misali. Sai ce to ga misali. Yace in ka karanta wannan littafi ka ji abin da ya faɗa akan Sayyid Qutb? Sai aka sai karanta masa. Yace Sayyid Qutb ya ce wannan mujtama'at namu, society namu ya zama mujtama na jahiliya. Abinda Sayyid Qutb ne ya faɗa a littafin Safi Zilalul Qur'an. Kai Sheikh Rabi Al-Madkhali da ka zo da yace mujtama'atul jahiliya, sai ka ce ai kafira. Sai ka ce kafira. Sai ka ce to kaga, sai yace, sai Sheikh Rabi Al-Madkhali ya ce kun ga Sayyid Qutb ya kafirta dukkan musulman wannan zamani, ya ce musu kafirai. Sai Albani ya ce masa shin dan ya ce mujtama'atuna mujtama'un jahili shine ya kafirta su? Sai ce to me zaka ce da manzo Allah da ya dubi Abu Zar ya ce innaka imru'un fika jahiliya, kana ne manzo Allah ya kafirta Abu Zar ne? To nan ne fa bital ladzi kafar. Yace wannan ba tsanani bane. Yace bayan da Sayyid Qutb ya ce wannan al'umma dukan ta kafirai ne, yace suna rayuwa ne irin na rayuwar zamanin jahiliya kuma haka ne. To sai ya ƙara yace wai Sayyid Qutb ya kafirta wannan al'umma duka, ya kafirta mu, ya ce mu kafirai ne. Sayyid Qutb bai faɗi haka ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmai, kamar yadda kuka ji wannan labari a game da Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali wanda aka jingina shi zuwa ga Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, shi ne muke son mu duba wato wannan kissa, domin abin da ya sa muke son mu fidda irin wannan abubuwan mutane su fahimce su. Mutane da yawa wanda ba ka tsammanin cewa za su iya faɗawa tarkon Ikhwanul Muslimun, da yawa za ka gansu sun faɗa. Sun faɗa yi wa Sheikh Rabi' ƙarya da suka domin kada a amfana da alkhairin da wato ya fitarwa al'umma na nuna musu wato hanyar tsira da kuma bayanin hanyar ɓata. Wannan kissa da ake magana ko labari da ake bayarwa kan wani ɗalibi da ya tambayi Sheikh Nasiruddin Albani, kamar yadda kuka ji dai a bakin Dr. Idris ɗin nan, akwai abubuwa da yawa wanda suke ƙaryata wannan labarin. Na farko dai ga littafin Manhajul Anbiya, za mu shiga mu ga inda Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali ya ƙara wa wato Sayyid Qutb kalma ta kafira a cikin maganan shi. Mujtama'at jahiliya, wai Sheikh Rabi' ya ƙara kafira, ya ƙara wa wato Sayyid Qutb. To za mu ga abin da Sheikh Rabi' ya nakalto daga littafin Sayyid Qutb, mu ga ya ƙara ko bai ƙara ba. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu da aka ce Sayyid Qutb bai kafirta wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, shi ma za mu shiga littattafan Sayyid Qutb mu gani, kamar fi Zilalil Qur'an, kamar Limaza Adamuni, kamar Ma'alim fi Tariq, wanda maganar da Sheikh Rabi ya nakalto shi ne na farko dai da za mu fara kawowa mu duba shin akwai yadda Sheikh Rabi ya ƙara wa Sayyid Qutb kalman Kafira a cikin maganar shi, sannan kuma mu duba maganar ma gaba ɗaya, ya rage mana ba ko ya ƙara. Farko dai Sheikh Rabi' bin Hadi Al-Madkhali, kamar yadda zamu gani a cikin wannan littafi na wato Sayyid Qutb mai suna Limaza A'damuni, a nan ne yayi nakalin maganan wato Sayyid Qutb tun daga shafi na 15, na 16 har zuwa na 17. Sannan ya kawo, bai rage mai kuma bai ƙara mai ba, ya kawo abin da yake so ya kawo a ciki ba tare da ya ƙara mai komai ba. Abu na farko dai ga littafin Manhajul Anbiya na Sheikh Rabi' bin Hadi Al-Madkhali, wanda Sheikh Salih Al-Fauzan ya karanta littafin nan daga farko har ƙarshe, ya duba, sannan kuma ya mai taƙadimi. Gashi nan ya ƙaddama lahu fadilatu Sheikh Al-Allama Salih bin Fauzan Al-Fauzan. Ya duba duk abin da yake ciki, ya yi taƙadimin littafin da ake tuhuma cewa akwai shidda a ciki, wanda labarin da aka jingina wa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani gaskiya akwai abun dubawa, musamman ma gashi cewa abin da aka ce ya faɗan kuma baya cikin littafin. Idan mun duba a cikin littafin nan shafi na 136, ga inda Sheikh Rabi ya fara nakalto magana Sayyid Qutb. Gashi ne yace qala Sayyid Qutb rahimahullah wa ba'da muraja'atin wa dirasatin tawila. To daga nan ya ɗauko maganar Sayyid Qutb, wannan shafin guda duka nakalin maganar Sayyid Qutb ne. Abin da nake so ku riƙe kawai farkon maganan, wa ba'da muraja'atin wa dirasatin tawila ɗin nan, har zuwa inda ya zo wannan shafi na 137, ga inda ya zo ya kawo maganan inda Sayyid Qutb yake maganan cewa wannan mujtama'a ta koma na jahiliya a shafi na 137. A jama'a, za mu yi amfani da PDF kasancewa akwai duhu-duhu, abin baya fitowa sosai. Za mu yi amfani da PDF na littafin. Yawa jama'a, kamar yadda ake gani, to ga littafin Manhajul Anbiya na PDF. Yawa, za mu amfani da PDF amma sai dai safhan za su yi daban-daban. Yanzu a duba ga inda Sheikh Rabi ya fara nakalin maganan Sayyid Qutb. Gashi nan, qala Sayyid Qutb rahimahullah. Gashi nan, qala Sayyid Qutb rahimahullah. Yace wa ba'da muraja'atin wa dirasatin tawila. Nan wurin shine da nace a kiyaye mana. Idan aka tafi har zuwa wannan shafin, shafi na 193, inda Sheikh Rabi yake cewa ba da zalika, mana nakalin maganan Sayyid Qutb yake har yanzu, yace wa ba da zalika taji'ul qatawatu taliya bi ɗabi'atiha bi hukmi iktina'in wa tarbiyati qa'idatin fil mujtama'i dhatihi. Sai yace li'anna al mujtama'at al bashariyya al yawm bima fiha al mujtama'at fil bilad al islamiyya qad sarat ila halatin mushabihatin kathiran aw mumathilatin li hadithil mujtama'at al jahiliyya yawma ja'aha al islam. Shine inda maganan Sheikh Rabi ya kawo na maganan wato Sayyid Qutb, wanda shi Sheikh Rabi ɗin yayi taliki a ƙarƙashin wannan maganan. Sayyid Qutb yake cewa yazharu min hadha anna Sayyid Qutb la yazalu musirran ala ma qarrarahu fi kitabihi kaz-zilal wa ma'alim fi at-tariq wal adalatu al-ijtima'iyya bi anna al-mujtama'at al-islamiyya mujtama'atun jahiliyya wa anna al-islam yarfudu al-i'tiraf bi shar'iyyatiha wa islamiha. Kun gani ba inda Sheikh Rabi ya ƙara wa wato a Sayyid Qutb maganan kafira, mujtama'at jahiliyya, ga abin da ya faɗa, mujtama'at jahiliyya yau ma ja'a islam. To sai mu koma littafin Sayyid Qutb, domin Sheikh Rabi ya nakalta wannan maganar ne a littafin Sayyid Qutb mai suna Limaza A'damuni, tun daga inda ya ce wa ba da murajatin ɗin wa dirasa. To mu koma littafin shi Sayyid Qutb ɗin mu gani shi kuma me ya rubuta, an ƙara ko an rage. Ga wannan littafi na Sayyid Qutb mai suna Limaza A'damuni, a shafi na 17, daga shafi na 15 za mu ga inda Sheikh Rabi ya yi naƙalin maganar Sayyid Qutb ɗin nan. Ga shafi na 15 a wannan littafin na Sayyid Qutb Limaza A'damuni, ga inda Sheikh Rabi ya yi naƙali daga nan, ya ce inda ya ce wa ba'da murajatin wa dirasatin ɗawila ɗin nan, ya zo har inda Wato ya yi naƙalin maganan inda ya ce wani al'umma ta koma ta jahiliya, wanda yake cikin shafi na 17. Gashi nan daga nan ya ce wa ba'da zalika taji'ul khadawatu taliya bi ɗabi'atiha bi hukmi iktina'i wa tarbiyati qa'idatin fil mujtama'i dhatihi, li'anna al-mujtama'at al-bashariyya al-yawm bima fiha al-mujtama'at fi al-bilad al-islamiyya qad sarat ila halatin mushabihatin kathiran aw mumathilatin li halati al-mujtama'at al-jahiliyya yawma ja'a al-islam. Wannan shine maganar da Sheikh Rabi ya nakalto, bai ƙara mai maganan kafira ba. Kun ga dai yanzu a cikin biyun nan, ko dai Dr. Idris ya nemo a inda wato Sheikh Rabi ya ƙara wa Sayyid Qutb maganan cewa ya ce wani al'umma ta koma kafira, ya yi ƙari saboda mugun nufi nashi akan Sayyid Qutb, ya ƙara mai kafira kamar yadda aka ce wato Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya faɗa. Ko dai Sheikh Dr. Idris ya faɗi abin da Albani bai faɗa ba, ko kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya yi kuskure. Amma bara mu yarda Sheikh Nasiruddin Albani ya yi kuskure ba, sai an kawo mana inda Albanin ya faɗa, sannan sai mu tabbatar cewa lallai Sheikh Nasiruddin Albani kuskure yayi inda ya jingina cewa Sheikh Rabi ya ƙawara Sayyid Qutb kalma ta kafira. Babu wannan maganan kwata-kwata, babu ita. Ga littafin Sayyid Qutb mun gani, ga littafin Sheikh Rabi da aka ce a Manhajul Anbiya ne mun gani, babu wannan magana. Saboda haka Dr. Idris, wannan labarin da ya ebo ya jingina wa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, sai a nemo a ina take. Abu na gaba shine, shin Sayyid Qutb ya kafirta wannan al'umma ko bai kafirta ba? Mu shiga littafin shi na wato a Fi Zilalil Qur'an mu gani. Jama'a, wannan shine littafin Fi Zilalil Qur'an a shafi na wato 1000, ko kuma mu ce mujalladi na biyu, shafi na 1057, shafi na 1057, ƙarƙashin da yake tafsirin ayan qul ayyu shay'in akbaru shahada, suratul an'am kenan. Sai Qutb yake cewa laqad istadara zamanu ka hay'atihi yawma ja'a hadha ad-dinu ila al-bashariyati bila ilaha illallah. Yace haƙiƙa zamani ya juya kamar yadda yake, ya koma yadda yake ranar da wannan addinin ya zo wa mutane da la ilaha illallah. Ma'ana lokacin da mutane addini ya zo wa mutane da la ilaha illallah, suna jahiliya, suna mushrikai, suna kafirai. Sai kuma yake cewa faqadir taddatil bashariyatu ila ibadatil ubbad. Yace mutane sun yi ridda sun koma bautan wato mutane bayi irinsu. Wa ila jawril adyan wa naqasat an la ilaha illallah, sun juya baya sun bar la ilaha illallah. Wa in zalla fariqun minha yuraddidu ala al-ma'adini la ilaha illallah. Yace ko da wasu a cikin mutanen suna ta maimaitawa a wurin kiran sallarsa suna cewa la ilaha illallah, amma ina sun riga sun yarda. Ta kaga Sayyid Qutb ya kafirta al'umma gaba ɗaya. To jama'a, Sayyid Qutb bai yi wata wata ba, bayan ya yi wannan maganar sai ya ci gaba da cewa albashariyatu bi jumlatiha bima fiha ulaika alladhina yuraddiduna ala al-ma'adhin fi masharikil ardi wa magharibiha kalimat la ilaha illallah. Yace mutane dukkan su, dukkan ɗan adam, duk mutanen da suke doron ƙasa, ce dukkan mutane har da waɗanda suke maimaita la ilaha illallah a gabashin duniya da yammacinta, yace bila madlulin wala waƙi, ba tare da suna bin abin da take nunawa ba, kuma babu la ilaha illallah ɗin a zahiri a aikace babu ita. Yace wa ha'ula'i, wa'annan masu maimaita la ilaha illallah, yace asqalu isman wa ashaddu azaban yawmal qiyama. Yace wa'annan sun fi girman zunubi da kuma tsananin azaba a ranar kiyama. Me yasa? Li'annahum murtaddu ila ibadatil ibad, domin sun yi ridda sun koma bautan bayi. Min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan gaskiya ta bayyana musu, shari'a ta bayyana musu. Wa min ba'di an kanu fi dinillah, bayan kuma da suna cikin addinin Allah, da suna cikin addinin Allah, yanzu kuma sun fita addinin Allah, sun yi ridda sun koma bautan mutane sakamakon kawai suna ƙarƙashin masu yin hukunci da ba da abin da Allah ya sauke ba.
Yanzu wannan menene Sayyid Qutb yayi? Ba kafirta mutane yayi ba? Saboda haka gaskiya ka faɗa tarkon Ikwan na sukan Sheikh Rabi ba tare da dalili ba, ba tare da hujja ba. Yanzu dai wani abubuwan gabaki ɗaya sun fito fili. Sheikh Rabi bai yi wa Sayyid Qutb ƙari ba, cewa da ya yi mujtama'at jahiliya bai ƙara kafira ba. Mun ga littafin Sheikh Rabi na wato Manhajul Anbiya, mun buɗe mun gani babu wannan. Sannan mun shiga littafin Sayyid Qutb mun tarar cewa ya kafirta wannan al'umma wanda kake ganin cewa Sheikh Rabi ne ya faɗa. Hakan ba ta faru ba, gashi nan kuma a littafin shi. Yawa jama'a, ga littafin Ma'alim fi Tariq na Sayyid Qutb. Mu je mu tafi shafi na 91 a littafin. Ga shafi na 91. Sayyid Qutb yake cewa nan, ya ce wa akhiran yadkhulu fi itar al-mujtama' al-jahili tilka al-mujtama'at allati taz'umu li nafsiha annaha muslima. Yace wannan mujtama namu, wato wadda take raya cewa ita musulma ce, za ta shiga cikin jerin giyar a mujtama'a na jahiliya. وهذه ya ce وهذه المجتمعات لا تدخل في هذا الإطار لأنها تعتقد بألوهية أحد غير الله. Yace wannan al'umma tamu ba wai za su shiga jerin giyar al'umma ta jahiliya ba ne sakamakon sun ƙudurce cewa akwai wani abun bauta wanda ba Allah ba, wala li'annaha tuqaddimu ash-sha'air at-ta'budiyya li ghayri Allah aidan, ko ba wai don suna gabatar da abubuwa na bauta ga wani wanda ba Allah ba ne. Yace walakinna tadkhulu fi hadha al-itar li'annaha la tadinu bil ubudiyyati lillahi wahdahu fi nizami hayatiha. Yace za ta shiga cikin wannan tsari na wato jahiliya ne sakamakon cewa ba ta bauta wa Allah ta hanyar bin tsarin da Allah ya tsara a rayuwar da take yi. Sai yake cewa fahiya wa illam tataqid bi uluhiyyati ahadin illa Allah. Yace saboda haka wannan al'umma ko da bata yi itikadin allantaka ko bauta ga wani wanda ba Allah ba, ya ce amma tuɗi akhassa khasa'is al-uluhiyya li ghairillah, tana bawa wani wani abin da yake banta na uluhiyya na Allah ga wani wanda ba Allah ba. Fatadinu bi hakimiyyati ghairillah, tana yin wato addini ta hanyar ba da hukunci ga wani wanda ba Allah ba. Fatatalaqqa min hadhihi al-hakimiyya nizamaha, tana karɓan wato tsarinta daga wannan hukunce-hukunce wanda ba na Allah ba, wa shara'i'aha wa qiyamaha wa mawazinaha wa adatiha wa taqalidiha wa kullu maqomati hayatiha taqriban. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu anil hakimin wa man lam yakun bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Kaga inda Sayyid Qutb ya kafa tunan al'umma cewa yayi yadkhulu fi itar al-mujtama' al-jahili tilka al-mujtama'at allati taz'umu li nafsiha annaha muslima, taz'umu li nafsiha annaha muslima, tana riya wa kanta ita cewa musulma ce, amma mene ba musulma ba ce.
Yanzu kama abin da shi Rabi al-Madkhali yake ne game da malamai. Ana neman a tsane shi game da haka, amma ba abin a tsane shi ba ne.
Kuma ba a wannan littattafan kaɗai ba ne a Sayyid Qutb ya kafarta wannan al'umma, amma wannan kaɗai sun isa hujja da dalili. Allah subhanahu ta'ala ya raba mu da son zuciya. Lallai Sheikh Rabi ana mai ƙarya, ana mai sharri, kuma an yaɗa wa duniya, kuma wanda baka tsammanin za su karɓa sun karɓa, kuma ga su nan suna ƙoƙarin yaɗawa. To Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu daga sharrin masharranta, ya fahimtar da mu addini, ya fahimtar da mu gaskiya, kuma ba mu ikon karɓa. Assalamu alaikum warahmatullah.